أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Talata, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 3 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya, a wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, kuma cikin sura mai albarka, Surat Maryam, wanda yau shine zama na huɗu ko a cikin wannan sura mai albarka. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a faɗin Allah Maɗaukakin sarki: qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Nana Maryamu alaiha salatu wassalam ta furta haka lokacin da yanayi yayi zafi a gare ta na irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mata da shi na haihuwar ɗa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba tare da mahaifi ba, kuma ga al'amarin ya zo mata gadan-gadan, sai ta furta haka saboda damuwar da take ciki, saboda kuma abin da ta san tana tunkarar shi na yaya za ta yi wa mutanenta bayanin abin nan da ta same shi har ya zamanto sun yadda da ita. A daidai wannan lokaci, wa daidai wannan gaba lokaci ya cin mana. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 24 insha Allah ta'ala. Malama, a maimaito mana ayoyin jiya nan. Fanadaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai ya kira ta daga ƙarƙashinta cewa Allah tahzani, kada ki baƙin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, haƙiƙa ubangijinki ya sanya ƙorama a ƙarƙashinki. Malamai a gurin fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki fanadaha min tahtiha suna da wajahi biyu da suke karanta wannan guri, ma'ana ina nufin wajahi na qira'at, ko dai a ce fanadaha min tahtiha ko kuma fanadaha man tahtaha. A bisa riwayar fanadaha min tahtiha, sai wanda yake ƙarƙashin ta ya kiraye ta ko yake mata bayani ko yake faɗa mata. Fanadaha, afwan, fanadaha min tahtiha sai zamanto daga ƙarƙashin ta ya bata bayani. Fanadaha man tahtaha sai wanda yake ƙarƙashin ta yi bayani. Ma'ana wancan min tahtiha ana gaya mana daga ina bayanin yake zuwa, man tahtaha ana gaya mana da wane ne wanda yi wannan bayani ɗin. To a bisa dukkanin kuma fuskokin guda biyu da kuma ma'anar da suka bayar, akwai buƙatar a san wane ne wanda yi wannan maganar. To shine mufassirun suka samu saɓani gurin bayyana wane ne yake yayi wannan maganar. Wasu suka ce wanda yi wannan magana shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wasu suka ce a'a, ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba ne, mala'ika Jibrilu ne wanda tun farko da shi take yin magana, da haka shine yake mata ƙarin bayani yanzu a daidai wannan gaba. Wanda suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne yake mata magana, wanda da dama daga cikin mufassirun sun tafi haka, ciki har da al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, lokacin da yake hakaito Jam'in maganganun guda biyu, sai yake cewa azharul qawlaini indi anna alladhina daha huwa ibnuha Isa. Yace maganar da tafi bayyana a gare ni, malam kenan ko, maganar da tafi bayyana a gare ni shine wanda yake ya kiraye ta nan ba kowa ba ne ba sai ɗanta Isa. Wa tadullu ala dhalika qarinatani. Malam ya ce abin da zai tabbatar mana da haka shine ga wasu abubuwa guda biyu wanda kamar za a ce hujja kenan akan abin da yasa malam ya karkata akan cewa Annabi Isa ne mai magana. Yace anna ad-damira yarji'u ila aqrabi madhkurin illa bi dalilin sarifin an dhalika yajibu ar-ruju'u ilayhi. Idan ana magana a jerin gwanan magana ta yaren Larabci, duk sanda aka yi amfani da damiri, to damirin yana komawa ne ga mafi kusa wanda aka ambata, ba wanda yake yana nisa ba. Misali, zan iya cewa Fatima ta shigo gurin nan tare da Zainab, kuma a hannunta akwai jaka. To wannan hannunta wa nake nufi da shi? Aqrabul mazkur, wanda yafi kusa a cikin maganar, shi za a fara jingina wa abin kafin in wani dalili ya ba da hujja na cewa a maida maganar ko riko jakar zuwa ga Zainab. Don haka malam ya ce a nan gurin aqrabul mazkur shine Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, ba mala'ika Jibrilu ba. Don haka sai ya ce li anna Allah qala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce fa hamalathu, sai ta ɗauke shi, ta samu juna biyunsa. Shi wa kenan? Annabi Isa. Fantabazat bihi, shi wa kenan? Isa. Fanadaha. Dan haka ya fi dacewa da ya zamanto Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine mata wannan kira. Qarina ta biyu, malam ya ce anna lamma ja'at bihi qaumaha tahmiluhu wa qalu laha ma qalu, cewa lokacin da ta zo da Annabi Isa alaihi salatu wassalam a hannunta, kamar yadda za mu ji a nan gaba, mutanenta suka faɗi abin da suka faɗa, asharat ila Musa Isa li yukallimuhu. Malai ce sai ta yi ishara zuwa ga Annabi Isa da cewa su yi magana da shi, inda aka ce fa asharat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, kamar yadda za mu ji a nan gaba kaɗan. Sai malam ya ce isharar nan da ta yi li yukallimuhu qarinatun ala annaha Arafat qabla dhalika annahu yatakallama ala sabili kharqi al'adati. Tunda ta nuna shi da ƙwarin gwiwarta da cewa ku yi magana da shi, gashi nan ya muku ƙarin bayani, ya nuna cewa ta san yana magana gabanin haka, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya yi mata magana. Don haka ta nuna shi cewa su ji ƙarin bayani a gan shi cikin abin da yake abin da ya saba ma wa al'adar a gani cewa yaro a irin wannan lokacin baya yin magana, amma ita ta nuna shi tana mai ƙwarin gwiwa ba tare da wata shakka ba. Saboda me? Saboda ta ga ya yi magana ɗin. Da haka malam ya ba da waɗannan abubuwa guda biyu a matsayin hujja da za a ce wanda ya yi mata wannan kira, ya mata wannan bayani, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sa'ilin da wasu kuma suka ce a'a, fanadaha ai mala'ika Jibril ne, domin tun farko shi ne yake mai bata umarni a cikin kissa, shi ne ya zo da saƙon Allah, shi yake ce mata yi kaza ba kaza ba. Don haka a daidai wannan gabar ma umarnin da yake isarwa wahayi ne yake ƙarasa bayani cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni da ya ba mawa Nana Maryam alaiha salatu wassalam, wanda a ƙarƙashin hakan sun yi ta kawo to yaya za a kwatanta shi da cewa ɗin min tahtiha, cewa yana daga ƙasanta. Wasu suka ce ai ita tana tudu ne, shi yana gangare, da haka sai zamo daga ƙasanta. Wasu suka ce a'a, wai ai shi ne ya zamo unguwar zoma mai karɓar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi sa ya faɗa haka. Sa'ilin da kuma malaman da ba su yarda da wannan ra'ayin ba sun ba da amsoshi daban-daban gurin rushe waɗannan ra'ayyuka ko waɗannan mafita ko mafaka da aka ba magana. Suka ce wannan ya saba ma wa abin da yake zai dace da muƙamin mala'ika, kuma zai dace da muƙamin ita na Maryamu alaiha salatu wassalam, bima laha na kame kai da mutunci da kaza da kaza da kaza. Allah Maɗaukakin sarki ba zai hukunta hakan ya kasance ba. Don haka dai fanadaha, sai ya kiranye ta. Magana da malamai mafiya yawa suka fi rinjayarwa shine waye mata wannan maganar? Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bisa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa masa, domin wani abu ne wanda in ba don hukuntawar Ubangiji ba to kadai yanayinsa ba zai bayar da ya furta mata haka ba. Don haka saƙon da ya gaya mata shine me? Allah tahzani, kada ki damu, kada ki baƙin ciki, kada ki shiga ƙunci, kada ki ji cewa rayuwa ta miki duhu, A wannan yanayin da kike ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya kaddara, ya nufata, ya sanya a ƙarƙashinki akwai wata ƙorama wadda take mai gudana, wadda zaki samu ruwa daga gare ta, ruwa wanda zaki sha, ruwa wanda zaki hidindimin abin da ya shafi wannan haihuwa da take a tsaka da lamarinta a daidai wannan lokaci. Lokacin da mutum ya zamanto yana da tsananin buƙatar ruwa kuma babu wannan ruwan a tare da shi, zai shiga damuwa ko ba zai shiga ba? Zai shiga. To a yanayi na ɗabi'a na aihuwa lallai ana buƙatar ruwa domin a yi abin da za a yi cikin abubuwan da yanayin yake lazanta cewa ana buƙata. Don haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata cewa ga ruwa a tare da ita domin ta sha, ta kautar da ƙishirwa, domin ta amfani da shi cikin abubuwan da take buƙata. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kuma cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, kuma ki girgiza wannan kututturan dabinon da kike a tare da shi, da kike jingine a jikinsa, to yanzu ki girgiza shi, bi jiz'in nakhla, ki girgizo shi ya zamanto yana tahowa kamar ittijahin ki, wa huzzi ilayki, zuwa ga ɓangaren ki, ki girgiza wannan a kututturan dabino. Me zai faru idan kin girgiza shi? Tusaqitu alayki rutaban janiya, zai zubo miki ƴaƴan dabino nubiya nunannu waɗanda suke masu daɗin ci. Ma'ana an samar mata ruwan sha da amfani, an kuma samar mata mai abinci wanda za ta ci a wannan lokacin. Don haka da aka bata wannan ishara ce da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa na Maryamu alaiha salatu wassalam cikin abin da aka san cewa yanzu tana buƙatar shi. Kuma wannan yana daga cikin abin da a malamai suke magana akan abin da ya shige cikin kwanakin biki, ma'ana mace wadda take ta haihu. Suka ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, ya nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ma wa Nana Maryamu alaiha salatu wassalam, duk da irin nau'in kayan abinci da ake da shi, duk da irin nau'in kayan marmari da ake da shi, amma Allah Maɗaukakin sarki bai zaɓa mata komai ba sai me? Sai dabino. Amr bin Maimun yake cewa ma min shay'in khairun lin nufasa'i min at-tamri war rutab, ba wani abinci wanda yake yafi dacewa, yafi alkhairi ga mace wadda take cikin kwanakin biki sama da dabino, ko dai wancan wanda yake busasshe din wanda shine at-tamr, ko kuma ar-rutab wanda shine yake fresh one din, ma'ana wanda da ruwan a jikinsa. In muka ce ɗanye, kar wani ya ɗauka wanda bai nuna ba, shi yasa sai dai mu ce wanda yake ruwansa yana jikinsa, wanda bai bushe ya ƙame ba. Thumma tala hadhihi al-ayati al-karima wa huzzi ilayka bi jid'in nakhla. Bayan ya faɗi wannan magana sai hujja da wannan al'amari da ya faru akan Nana Maryamu alaiha salatu wassalam. Kuma kamar yadda masana lafiya ma daban-daban sukan faɗa, sukan ce abin da yake jikin dabino wanda yake da ruwan nan a jikinsa yana da matuƙar muhimmanci a gurin mace wadda take mai goyo, musamman sabuwar aihuwa. Kuma wanda sinadaran da wannan dabino wanda yake mai ruwa a jiki yake sanya mawa kuma yake ba mawa ma'abocin cin shi wani yanayi na farin ciki, wani yanayi na jin wani nishaɗi, ya fi wanda yake jikin wancan busasshen. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki sai ya zaɓa mata mafi kyawu, sai zamanto shi wannan wanda yake da ruwa a jikinsa ɗanyen kamar fakiha ne, kamar 'ya'yan itatuwa ne, sanda wancan wanda yake ya bushe kuma yana kamar a makwafin abinci ne. To sai aka bata wannan ɗin wanda yake jikinta zai buƙata, kuma sannan za ta ji nishaɗi a lokacin da take cin sa, kuma amfanuwarsa ta fito ƙarara domin Allah ya zaɓa mata shi duk cikin irin yawan nau'in kayan abinci da ake da shi. To da aka ce idan wannan 'ya'yan dabino lubiya sun zubo mata, me za ta yi da shi? Sai aka ce fakuli washrabi wa qarri aina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala lisanin wannan bayani da ake mata, ki ci ki sha, ma'ana ki ci daga me? 'Ya'yan dabinon, ki sha daga me? Wannan ruwa da aka baki. Wa qarri aina, sannan ki sanyaya idanunki, ki yi farin ciki, ki kwantar da hankalinki, kada ki damu. Kun ga duk abubuwan da take jin tsoro yanzu an yi me? An amintar da ita. Ba yunwa, ba ƙishirwa, ba buƙatar ruwa da jin matsi na rashinsa. Sannan kuma yanzu ana lallashin zuciyarta game da damuwa, domin wa qarri aina, ki sanyaya idanunki. Larabawa sukan yi amfani da lafazin wannan wa qarri aina, ana nufin cewa ki sanyaya zuciyarki, hankalinki ya kwanta. Amma me yasa suke kawo maganar ido? Sai aka ce suna faɗan haka ne saboda ɗan adam Idan ya samu tsananin farin ciki yakan zamanto ya zubar da hawaye a idanunsa. Hawaye suka ce yana da bambanci, hawayen baƙin ciki da hawayen farin ciki. Shi hawayen baƙin ciki yakan zo ne da ɗumi saboda abin da zuciya ta ƙunsa na damuwa. Sa'ilin da hawayen farin ciki suka ce yakan zo ne da sanyi, ba mai ɗumi ba ne ba na irin na ma'abocin damuwa. Da haka da ake cewa qurratul ayn, ma'ana a sanyaya idanu, ana nufin farin ciki daga zuciya wanda har zai sa ma'abocinsa idanunsa su kwaran yadda hawaye masu sanyi saboda farin cikin da yake ciki. Shi yasa sai mu ga a manzala sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ju'ilat qurratu aini fi salat. Shi sa sai su cikin addu'o'i na ƙwarai da suke yi wa junan su, aqarra Allahu ainaka, Allah madaukakin sarki ya sanya farin ciki a zuciyarka wanda har zai sa idanunka su zubar da hawaye waɗanda suke na farin ciki. Don haka dai a nan gurin sai mu fahimci jerin gwanon waɗannan maganganu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da wannan rutab, ya samar da wannan ƙorama domin na Maryamu alaiha salatu wassalam ta samu abin da take buƙata. Kuma duka waɗannan abubuwa, kamar yadda al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi ya nuna, ya ce duk abubuwa ne da sun samu ala sabili kharqil ada, abubuwa ne waɗanda yake sun samu a yanayin da ba a saba ganin hakan ya faru ba. Domin a ƙarƙashinta, ki kwantar da hankalinki, a ƙarƙashinki akwai ƙorama, ya nuna da da ta zo gurin akwai ƙorama ko babu? Babu. Don inda akwai, ba a buƙatar sai an ce mata ga ƙorama nan a kusa da ke, idanunta za su gani mata. Amma sai aka samar da wannan ƙorama ɗin, kamar yadda kututturen dabino ala tabi'a bai tare da ganyayyaki, ballantana a ce ya zubo da 'ya'yan itatuwan, ko kuma ala ƙaunin wanda suka ɗauka a cin cewa busasshiyar bishiyar dabino ce, ba wai kututture wanda babu kwata-kwata ganyen a jiki ba, ko ma dai waɗannan ɗin ne babu 'ya'yan a jiki, domin lokacin da aka ambace ta da irin wannan ma'ana ɗin ya zamanto babu 'ya'ya ne a jikinta. To amma sai aka samar da su take yanke dukka gabaki ɗaya saboda Allah Maɗaukakin sarki ya samar da farin ciki a zuciyarta, ya ba ta mutsuwa da abin da take buƙata, kuma sannan wannan ya zame mata wani abu na ɗeba kewa wanda zai mantar da ita waccan damuwa da wancan fargaba da take ciki. Kai da kake ganin abubuwa na ban mamaki, abubuwa na faranta rai, duk saboda ni Allah ya yi kaza, Allah ya samu min kaza, Allah ya samu min kaza, wannan farin cikin zai mantar da ita me damuwar da take ciki. Kamar yadda za ta shiga cikin mamakin ganin wannan abubuwan suna aukuwa, ba zai bar zuciyarta kuma ta tafi tunanin wani abu da take fargaba a gaba, domin an riga an cike mata lokacin da gurbin zuciyar da wannan abin da idanunta suke gani. Shi sa aka ce mata wa qarri aina, zuciyarki ta yi farin ciki, hankalinki ya kwanta. In ma ya kai matakin ki hawayen farin ciki zaki iya yi, saboda Allah madaukakin sarki ya samu mata da abin da zai iya sanya ta ta zamo haka din. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ce mana fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nadartu lirrahmani sawma. To bayan an gaya mata me za ta yi, sai kuma aka ce don haka idan kika ga wani daga cikin mutane wanda yake ya tunkaro ki zai miki wata magana, domin tana ɗauke da abin da ne za a yi magana, duk wanda ya ganta bakinsa ba zai yi shiru ba. Ina kika samu ɗa, ɗan waye a hannunki, wannan garin yaya? Dole za a yi mata ne magana inda za ta shiga cikin jama'arta, za ta shiga cikin mutanenta. Da haka sai aka ba ta yanzu directive na yaya za ta yi, umarni da tsarin yadda za ta tunkare su. Fa imma tarayinna min al-bashari ahada, lokacin da kika haɗu da wani mutum daga cikin mutanenki ya nuface ki da zai yi miki magana ɗin, to ga abin da za ki ce, faƙuli inni nazartu lirrahmani sauma, ki ce da shi yau kam ni na yi bakance, na yi alkawari tsakanina da Ubangiji na cewa yau ina mai kamewa, ina mai azumi, don haka babu wani bayani da zai ji daga me, daga bakinta. Falan ukallima al-yawma insiya, a yau kam ba zan taɓa yi mawa wani ɗan adam, wani mutum wata magana ba. Yau na yi azumin magana, na yi bakance tsakanina da Allah Maɗaukakin sarki. Shi a wannan daidai wannan gaba sai malamai suke magana guda biyu. Abu na farko sai suka ce to ai an ce mata fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli, Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma. An hana ta magana, sai kuma aka ce ki ce yau ba zan yi magana ba, kuma gashi a lokacin magana take yi mawa wanda take ba shi amsa bayan biyo bayan umarnin da aka yi mata na kar ta yi magana din. Sai suka ce to wace irin magana ce? Sai wasu suka ce a'a, mu abin da muka yarda da shi shine maganar za ta yi da gaske, za ta faɗi cewa ba zan yi magana ba, ba ishara za ta yi ba. Kuma wannan magana kamar yadda Ibnu Atiyya rahmatullahi alaihi ya kata a cikin tafsirin ta, ya nasabta ta ga kaulin jumhurin malaman tafsiri, yake cewa an hana ta yin kowace magana sai dai ta ce ne inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Ita ce kadai maganar da aka halatta mata ta yi. Ma'ana ƙarin bayanin kwaji daga baya, ba a bakina ba, yau kam ni ina azumin magana, iya wannan saƙon ne aka halatta mata ta faɗe shi. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, mu abin da muka fahimta da cewa faƙuli ai ashiri ilaihim, ki yi musu ishara, ki yi musu alama. Alamar ta amsa sunan saƙon magana ne saboda za ta ba da abin da magana za ta ba da shi na saƙo, shi sa sai aka ce faƙuli, amma ba haƙiƙanin magana za ta yi ba, ishara za ta yi. Sanda ta yi ishara ta isar mata da saƙon kuma suka fahimta, wannan ishara ta zama a makwafin me? A makwafin magana. Yanzu malama Fato ba ishara take ta yi ba, waɗanda suke fahimtar me take faɗa da wannan yaren na ishara za su ce ta yi musu ne magana. Mu ne muka gan shi a ishara, amma su magana ce a wurin su. To kwatankwacin haka, cewa ta yi ishara ne, amma wannan ishara ta ba da saƙon da magana za ta bayar. Kuma akan wannan ra'ayin galibi su Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, shi ma Ibn Ashur as-Sa'di, duk sun fi tafiya akan cewa ishara ta yi ba magana ba. To koma dai wanne ne cikin biyun, a hammu shay'in shine ta isar da ni saƙon cewa ni dai ba zan yi magana ba, don haka daga nan gurin ba ta ƙara wani abu a ciki ba. To don haka falan ukallima al-yawma insiya, wannan mas'ala ta farko kenan ta cewa menene abin da yaya ta isar musu da saƙon. Mas'ala ta biyu shine inni nazartu lirrahmani sawma. Me ake nufi da sawm a nan gurin? Shin ana nufin azumi wanda muka sani, kamewa daga ci da sha da bukatu na ɗan adam keɓantattu daga wani lokaci zuwa wani lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, ko kuma ana nufin kamewa gamammiya wadda ta shigo da magana a cikin kamewa ta cewa yau ni kam na kame bakina ne? Domin as-sawm yana nufin me? Kamewa a yaren Larabci. Da haka sai ya zamanto malamai sun kasu kashi biyu. Wasu sun ɗauke shi as-sawm bil ma'anahu shar'i, azumi ko kamewa a yaren addini, sai ya zamanto yau ba zan ci ba, ba zan sha ba, cikar kamalar azuminta. Wasu ma suka ce ba cikar kamala ba, a shari'ar su idan mutum yana azumi baya magana, da haka tana ba da uzuri akan cewa yau ina azumi, don haka ba zan yi wasu surutai ba, ba zan yi maganganu ba. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ai abin da ake nufi da as-sawm huna shine gamammiyar magana da gamammiyar ma'ana da take ta yaren Larabci ta cewa za ka iya zaɓen kowane bigire ka sauya as-sawmu da sunan kamewa, da haka tana nufin na kame daga magana, wanda Ibnu Jarir ar-Rasani da Qurtubi da al-Allama as-Sa'di duk sun tafi akan wannan, a cewa as-sawmu ana nufin as-samtu. Sa'ilin da ragowar malamai na tafsiri su kuma suka tafi ana nufin azumi dai wanda yake kamewa daga abin da ya shafi ci da sha da sauran bukatu keɓantattu da Allah Maɗaukakin sarki ya kama. Wannan su ne matsaloli guda biyu mafiya muhimmanci da malaman tafsiri suke tattaunawa a ƙarƙashin ita wannan aya ɗin. Don haka dai ta faɗi cewa falan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi mawa wani ɗan adam magana ba, ina azumin jawabi, don haka ku saurari abin da yake zai biyo nan daga baya, ku saurari wani bayani wanda za a yi a gaba, amma ni dai daga gurina ba za ku ji ƙarin bayani game da wannan ɗa da yake tare da ni ba. Kuma malamai suka ce ta yi haka ne ko Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara aukuwar hakan ne domin ya zamanto amsar da za a bayar ta fi ba da tasiri sama da tata, saboda abubuwa kamar haka. Abu na farko, maganarta ba daidai take da ya zamanto Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba ne bai maganar a matsayinsa na jariri wanda yake a cikin shimfiɗar goyo. In za ta yi jawabi, In ta faɗa akwai wanda zai iya yadda, akwai wanda ba zai iya yadda ba. Amma sanda aka sa yaro ƙarami wanda yake cikin zanin goyonsa ɗanyar haihuwa ya magantu akan abin da 'yan adam ba su saba gani ba, to yanzu kuma an tafi maganar me wani abu ne na musamman wannan wanda yake ya shallake tunanin ɗan adam da iyawarsa. Don haka zancen rashin yadda bai mata so ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hujjar fitowar bayanin daga bakinsa. Kamar yadda suka ce, abu na biyu shine an sanya haka ne domin an kyamaci ya zamanto ta zauna jayayya da wawaye. In ta faɗa a ce ba mu yadda ba, ba haka ba ne ba, wallahi haka ne, ai sai aka yi kaza, sai aka yi kaza, duk an kautar da ita daga wannan jayayya ɗin da za ta yi da su. Shi sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya hujjar ta fito daga bakin Annabi Isa alaihi salatu wassalam a yanayi wanda yake na ban mamaki, na gagara ɗau, da zai tirsasa tunanin ɗan adam dole ya yarda da cewa wannan al'amari daga Allah Maɗaukakin sarki yake. Na'am, malama.
فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gaya mana wannan jawabi da aka yi mata, to menene abu na gaba? Fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu. Sai na Maryamu alaiha salatu wassalam ta tashi ta tafi zuwa ga mutanenta. Shi sa Allah ya ce fa'atat, sai ta zo wa suwa? Qaumaha, mutanenta, tahmiluhu, a yanayin tana ɗauke da shi wannan mai ɗa da Allah Maɗaukakin sarki ya bata. Qalu ya Maryamu, sai suka ce da ita, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, lallai kin zo da babban al'amari na ban mamaki, kin zo da wani abu wanda yake mai girma, wannan ɗa daga ina kika samu shi? Wannan shine alma'ana. Wannan ɗa da yake hannunki na wane ne? Wannan dai ɗa ba a san cewa ɗan wata ba ne ba ko ɗan wani ba ne ba a cikin wannan mutane nata. Ga ta rungume da shi, wataƙila alamu ya nuna na mace wadda take mai sabuwar haihuwa tana rungume da wannan ɗa, dole a ce ta zo da mai lamari wanda yake mai girman gaske. Zuwan na Maryamu da faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa'atat bihi, ya ba da saƙon cewa ta zo da wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma ƙarin bayanin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi na cewa tahmiluhu, tana ɗauke da shi, wanda a ɗabi'a an san cewa in an ce ga mace ta zo da yaro jariri, to wa yake ɗauke da jaririn? Ita ce, domin ba tafiya yake ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana bayanin da tahmiluhu, kuma mun yarda cewa duk inda ka ji ƙarin kalma a cikin Alƙur'ani ko wani harafi, akwai wata ma'ana da ake so a isa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, alhalin tana riƙe da shi. Kar kai mai sauraron labarin ka ɗauka cewa tunda an sa shi yayi magana yanzu ya tashi ya zamo mutum ne yana takawa da ƙafafunsa. A har yanzu fa yana ne riƙe a hannun mahaifiyarsa, daidai kamar yadda ake riƙe yara masu irin waɗannan kwanaki ko waɗanda suke a daidai wannan gaba ɗin. Don haka kar ka ɗauka don an ce ya magantu ya fita daga sahun yara, yana nan a matsayinsa na ɗanyen jariri sharaf. Shi sa sai Allah ya ce maka tahmiluhu, tana riƙe da shi, ta zo da shi alhalin tana ɗauke da wannan ɗa a tare da ita. Kamar irin yadda Larabawa yake yaran su ne haka, in suna so su tabbatar maka da abu wanda yake ana so a baka tabbaci a kansa, sai a ƙara nanata maka kalmar. Ra'aituhu bi ainayya, na gansa da idona. Dama da me ake gani? Da ido ake gani, amma sai aka ce bi ainayya, da idona, dan in tabbatar maka da ganin fa ba na labari ba ne. Sami'tuhu bi udhunayya, na ji shi da kunne na. Kuma Hausa muna haka ko? Da kunne na na ji wannan maganar, muna faɗa a Hausance saboda ka ba da saƙon cewa wannan abin hatmi ne ya faru. Da haka fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, ta zo da shi zuwa ga mutanenta alhalin tana mai ɗauke da shi a hannunta, irin yadda uwa take riƙe da jaririnta.
Kuma wannan sai ƙara ba mu saƙon cewa yanzu na Maryamu ta fita daga wani al'amari na tsoro ko fargaba, domin ga ɗan nan ta riƙo shi a bainan nasi, bata ɓoye shi ba, bata ce barin gudu in bar shi ba, a jikinta da ta riƙo shi bata sakaye shi bata kaza ba, ta shigo da shi zuwa ga me al'ummar ta, zuwa ga mutanenta. To zuwan take da wuya, dole za a tuhume ta akan wannan al'amari. Laqad ji'ti shay'an fariya, lallai kin zo da wani al'amari wanda yake mai girman gaske. Shi sa wasu malaman, kamar yadda Ashinqiti rahmatullahi alaihi shi ya fassara fariya da cewa kin zo da wani abu wanda yake kirkirarre, kamar yana so ya ce wannan da daga ina kika samo shi, an jingina shi zuwa ga an samo shi daga hanya wadda take gurɓatacciya, domin an san Nana Maryamu ba macen aure bace ba. Don haka fariyan a nan kina so ki jingina shi zuwa ga wani abu wanda yake ba na daidai ba, wanda shine zina. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Sai suka kuma cewa da ita, ya ukhta Haruna, ya ke yar uwar Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Lallai mahaifinki bai kasance lalataccen mutum ba, kamar yadda mahaifiyarki ma ba mazinaciya bace ba. To a nan za mu bi gaba gaba. Ya ukhta Harun, ya ke yar uwar Haruna. Malamai suka ce wai wani Harunan ake magana a nan? Annabi Haruna? Harun, malamai sun yi shasha bamban gurin fahimtar cewa wani Haruna ake nufi. Wasu, kamar yadda malama ta faɗa kai tsaye, ta ce ɗan uwan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To ɗan uwan Annabi Musa ana nufin ɗan uwanta, ya ukta Haruna, ɗan uwanta shaƙiƙinta wanda suka haɗa uba ko suka haɗa uwa ko kuma wace irin ƴan uwantaka. To shine wasu suka ce eh, ɗan uwanta ne wanda yake wai sun haɗa uba da shi. Kai tsaye malaman da suka rushe wannan magana suka ce ai ba zai haɗu ba, zamanin ya sha bamban, ɗaruruwan shekaru ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, da haka wannan magana ba haka take ba. Wasu suka ce ɗan uwanta ne an jingina ta da shi ta fuskar tsatso, cewa ta fito daga tsatson Harun alaihi salatu wassalam, a matsayin cewa ya ke tsatson wane, ‘yar uwar wane, wanda jinin ku jini ne na nagarta, jini ne na annabta, kuma ki zo da wannan al'amarin. To wasu malaman sun tafi akan wannan ra'ayin, kuma wannan zai nuna mana wani abu, zai nuna mana irin yanda tsatso baya kuɓuta idan ya zamanto an yi mummunan abu. Ga yanzu tsatson Annabi Haruna ake tunanin ta fito, aka jingina ta zuwa ga shi lokacin da aka ga ta yi wani abu na ba daidai ba, kamar ke yar dangin suwa ne amma a ce kin yi kaza, irin da yanda al'ummar mu ma mukan yi irin wannan abun, kamar ba yar gidan suwa ne ba, kamar ba jikarwa ne ba, sanda aka ga mutum yayi wani abu wanda ya saba ma wa magabatansa da suke akan shi na nagarta. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, shi Harunan nan da ake magana akan shi ba Harunan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba ne ba. Haruna sunan wani mutum ne wanda yake yana rayuwa a cikin mutanensu a daidai wannan lokaci, mutum ne wanda aka san shi da nagarta, mutum ne wanda yake mai ibada, mutum ne wanda yake mai hali na ƙwarai. Ba ta da alaƙa da shi ta fuskar dangantaka ta jini, amma an alaƙanta ta da shi ne, an ambace ta da cewa ukta Harun saboda suna da dangantaka ta ɗabi'a, dangantaka ta halayya, da ita da shi ɗin masu tsoron Allah ne, da ita da shi ɗin masu ibada ne, da ita da shi ɗin masu kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki ne, kuma ya shahara game da su haka ɗin a cikin al'ummarsu. Lokacin da aka ga ta zo da wani abu na daban wanda ya saba wa abin da aka san su ita da shi, sai aka ambace ta da yake yar uwar wane saboda yadda suka haɗu ita da shi a matsayin nagartattun mutane a cikin al'umma. Al'allama a Shinqiti ya kawo ayoyi daban-daban da suke nuna irin yadda yaren Alƙur'ani yakan tafi a haka ɗin. In an ce ukht, ba wai ko ana nufin al'uhuwa wadda take ta jini kaɗai ba ko ta wata jeren giyar alaƙa kai tsaye ta nasil, sai dai ana nufin abin da kuka haɗu kai da wani a kai. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha, yar uwarta, yar uwarta ta me? Ta fuskar zamanto wasu ayoyi da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, wasu ɗaya ubansu ɗaya, jininsu ɗaya, saboda halin da suka yi irin na shaidan, sai Allah madaukakin sarki ya ambata su da cewa ikhwana shayatin wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yuqsirun, da sauran ayoyi alqur'ani da suke nuna cewa al'ukhuwa a nan gurin Ba ukuwa ta jini ba, ukuwa ta halayya, ukuwa ta ɗabi'a. Da haka Haruna a nan gurin ana nufin nagartaccen mutum ne wanda yake na Maryamu da ita da shi sun haɗu akan nagarta, sai ake tunatar da ke kamar ke wance mai hali irin wani, amma ki zo da wannan al'amari iri na kaza. Sa'ilin da magana ta huɗu suka ce wai Haruna wani mutum ne wanda yake fajiri a cikinsu a wannan lokacin, ma'ana ba mutumin kirki ba. Dare guda kun ga halin ɗan adam ku, tana zuwa da abu wanda yake ya saba da wanda aka sai aka yi ɗan da nan aka jingina ta gare shi, saboda shi ne wanda yake ya siffantu ya shahara da wannan ɗabi'a, da haka sai aka ce ya ke ‘yar uwar wani. Amma magana wadda malamai galibi suka fi rinjayarwa shine kasantuwarsa nagartaccen mutum wanda yake ita da shi sun haɗu akan kyakkyawar ɗabi'a, da haka sai aka jingina ta. Al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, an karɓo daga gare shi hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihin sa, inda yake cewa lamma qadimtu Najrana sa'aluni, lokacin da naje garin Najrana sun tambaye ni, innakum taqra'una ya ukhta Haruna, a littafin ku a Qur'anin ku kuna karanta ya ukhta Haruna wa Musa qabla Isa, sannan kuma Annabi Musa ya gabaci Annabi Isa bi kaza wa kaza, suka ambaci kiyasin shekarun da yake tsakanin su, to ya zai a ce ya ukhta Harun? Falamma qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sa'altuhu an dhalik, ya ce lokacin da na zo gurin manzo sallallahu alaihi wa sallama sai na tambaye shi game da haka din. Faqala, sai ya ce innahum kanu yusammuna bi anbiya'ihim was-salihin qablahum, sun kasance suna kira suna ambatar mutanensu waɗanda in sun tashi raɗa suna suka raɗa musu suna Haruna a matsayin nagartaccen mutum, a matsayin mutum wanda yake ya siffantu da wasu halaye na ƙwarai, ana fatan wannan ɗa da aka sa mishi wannan suna ya zamanto ya samu wannan nagarta ɗin. Ma'ana suna ne shahararre a cikin jinsin Banu Isra'il, don haka baya nuna kaɗaitakar cewa wai Harunan an faɗa ana nufin kaɗai na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka dai wannan su ne maganganun da malamai suke yi akan maganar ya ukhta Haruna ma kana abuki ra'a sau'in, mahaifinki da ɗai bai kasance mutum wanda yake mutumin kawai ba, bai kasance mummunan ɗabi'a ba, bai kasance lalataccen mutum ba, bare mu yi tsammanin kin gada daga gare shi ko kin koya daga gare shi. Wa ma kanat ummuki baghiya, kamar yadda mahaifiyarki bata kasance mazinaciya ba, to ke ina kika samu wannan halin bayan kin fito daga tsatso na waɗannan nagartattu? Cikin wanda suka tafi akan Haruna nagartaccen mutum ne, da wanda suka tafi akan Haruna ta fito daga tsatsansa ne, da wannan maganar sai suka ƙara hujja cewar jeren giyar mutanen kirki aka ambato mata don ya tunatar da ita gaba da baya fa ke kin fito ne daga dangi na nagarta, to ina kika samu wannan halin, ina kika samu wannan ɗabi'a? Da haka kun ga kamar za mu ce rinjayar da ɓangaren cewa Haruna ana nufin Haruna nagartaccen bawa mutum salihi ya fi ƙarfi da irin wannan hujja ɗin. Almuhim dai muna kyautata cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ƙoƙarin alaƙanta na Maryamu alaihi salatu wassalamu ne da nagarta ta fuskoki daban-daban, ta fuskar tsatso, ta fuskar kamanceceniyar ɗabi'a, ta fuskar gado na iyayenta su biyu ɗin. Da haka sai suka tuhume ta. Wani zai iya cewa ai ba tuhumar ta suka yi kai tsaye tuhuma ta zahiri ba. Eh, ba tuhuma ba ce ta zahiri, amma sun mata tuhuma ta jirwaye da kamar wanka, sun mata shagube. Babanki mutumin kirki, mahaifiyarki mutuniyar kirki, danginku ko tsatsan da kika fito shi ma ya ƙaro ne ko ya tsuruto daga tsatsan Annabi Haruna alaihi salatu wassalam, ko kuma kina da hali ke ma na nagarta irin na Haruna wani na cikin al'ummar mu ta yanzu. To me suke so su ce a ƙarshe bayan sun ce laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da babban al'amari? A ƙarshe suna so su tuhume ta ne da aikata alfasha. Ƙiris ya rage kawai su yi tasrihin wannan magana, amma ba su ba, sai suka yi jirwaye da kamar wanka. To da wannan ne Imamu Malik rahmatullahi alaihi, Imamu darul hijira, yake kafa hujja da cewa duk wanda ya furta makamancin irin waɗannan lafuzza wanda suke ba da saƙon a ƙarshe ƙalƙale haƙiƙanin magana shine ana zargin wane, to in dai bai kawo hujjoji da addini ya shimfiɗa ba cewa a kawo hujjoji guda huɗu za a yi mishi haddi ne. Sa'ilin da ragowar mazahib ɗin, Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal Imam Shafi'i, Imam bin Idris, Muhammad bin Idris Shafi'i, suka tafi akan cewa sai an yi tasrihi ne, sai an fito da magana ƙarara, sannan za a hukunta ma'abocin wannan magana ɗin. Shi kuma shi kaɗai da wannan hujjar da wannan ayar gurin ya ce saboda ai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana da cewa sun tuhume ta a wani guri, ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. To kuma nan gashi Allah ya hakaito kalmomin, kuma sai Allah ya ba su fassara da suna buhtan, kire, sharri, kage. Yace to kuma me ya rage muke nema na hujja? Da haka in kana so duk wata kalma wadda a ƙarshen mai fahimta zai fahimci cewa kana zargin wani zai aikata alfasha, to a hirɗinki ki yi ƙoƙarin kauce mata domin kar ki faɗa ɗaukan harki wanda yake mai girman gaske. Da haka sai ya zamanto a nan gurin Nana Maryamu alaiha salatu wassalam sun tuhume ta ne da abin da yake sunan shi alfasha ta fuskar yi mata jirwaye da kamar wanka. Kuma wannan sai ya ƙara ba mu wani saƙo na cewa lallai ‘ya'yan nagartattun mutane har kullum a cikin al'umma in suka yi laifi an fi ganin shi da me? Da girma, an fi kambama shi saboda sun fito daga guri wanda yake ana zaton wannan guri na nagarta ne. Kamar yadda kyakkyawan tsatso yake nuna me? Sa rai da samun kyakkyawar zuriya. Ku duba ku ga Haruna alaihi salatu wassalam da nisansa, amma an jingina ta da shi in saha cewa shi ne. Kamar yadda wa ma kanat ummuki baghiya ya nuna cewa in an tashi nemo wa ɗa uwa, a nemo masa uwa mai ta ƙwarai, uwa ta gari, domin ana sa ran abin da uwa take kai ɗa ya taso a kai. Shi isa tun da take akan nagarta sai aka sa ran Nana Maryamu ma ta kasance akan nagarta. Da wannan maganganu nata da ce da nasu na tuhuma, Nana Maryamu alaihi salatu wassalam ba ta yi shiru ta ƙi yin magana ba, sai ta yi abin da yake ba a hana ta yin shi ba, wanda shine ishara. Malama, an karanta ayoyin. Fa asharat ilayhi, sai ta yi nuni zuwa gare shi. Kun ga ta bi me? Umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda da wannan lafazin na fa asharat ilayhi masu kafa hujja da cewa faquli ɗin nan ishara sai suka ce a nan Allah ta yi fa asharat, sai ta yi nuni, bata ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya ba, a'a, ishara ta yi domin Allah ya ce fa asharat ilayhi, ai ta nuni zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin wannan ƙarin bayani da kuke nema ba za ku same shi daga gare ni ba, za ku same shi ne daga wannan ɗan tahalikin da Hausawa suke cewa, ko daga wannan jaririn da yake hannuna. Qalu, sai suka ce, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Ta ƙaƙa ne, ta yaya ne za mu yi magana da jariri ƙarami wanda yake a cikin shimfiɗar goyo, wanda yake a cikin zanin goyo, domin ɗabi'a bata samar da cewa zai yi maganar ba. A nan ne al'amari mai ban mamaki ya auku wanda ya zamanto musu hujja da dole su sallama su zuba mawa sarautar Allah ido. Malama, mai Allah ya ce?
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙala inni Abdullahi, cikin yanayi na ban mamaki, yanayi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a wannan al'umma. Inni Abdullahi, Annabi Musa alaihi Isa alaihi salatu wassalam ya furta cewa lallai ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Ubangiji na ɗin nan ya aiko mun ko ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan kuma ya sanya ni a matsayin annabi. Wannan maganganu na Annabi Isa alaihi salatu wassalam suna ba da amsa da abubuwa masu yawan gaske, suna zamantowa wankiya ne ga wani yanayi da aka samu kai na ruɗani a daidai wannan gabar, kamar yadda suka zamanto suna ba da amsa a abubuwan da za su zo a nan gaba. Domin a cikin faɗinsa inni Abdullahi, lallai ni bawan Allah ne, yana ba ma wa Kiristoci masu aƙidu kamar haka amsa, wanda suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Allah ne. Wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim. Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana a cikin Nasara, a cikin Kiristoci akwai wanda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Shi kuma a nan ya ce me? Inni Abdullahi. Kamar yadda yake ba ma wanda suke cewa Annabi Isa ɗayan alloli ne guda uku, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kafircin su ƙarara da wannan aya inni Abdullahi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya rushe wannan abun tun gabanin su faɗe shi, kamar yadda wanda suka kai matakin ɗungurgun suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, Allah ya nuna kafircin su ƙarara, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Nan kuma gashi Annabi Isa ya ce inni Abdullahi, ni ba Allah ba ne ba, ni dan Allah ne. Da haka da wannan jumla taƙaitacciya Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya rushe waɗannan aƙidu manya-manya guda uku, ko in ce firak manya-manya guda uku daga cikin kashe-kashen da Kiristoci suke da shi a cikin tafiyarsu ko a cikin addininsu. Da haka inni Abdullahi, ni ɗin nan kan bawan Allah ne, wannan dai Allah wanda yake ya cancanci a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Wannan Allah wanda yake shi yake halittar bayi a yanayin da ya ga dama, yanzu ni ma shine ya halicce ni a wannan yanayi a matsayina na ɗa daga mahaifiya ba tare da mahaifi ba. Da haka taƙaitacciyar amsa wanda take ƙunshe da mu saƙo mai girman gaske. Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ya ba da wannan magana ala sighat fi'l madi, abu ne wanda yake ya riga ya faru. Amma malamai galibi in sun tashi fassarawa suna cewa sayu'tini alkitab, Allah madaukakin sarki zai bani littafi kuma zai aiko ni a matsayin manzo, zai aiko ni a matsayin annabi wanda zan ba da saƙo, zan koyar, zan yi kira zuwa ga shari'a. Ya ambaci haka ne ala sigan abin ya riga da ya wuce, domin ya san hatmiyan ne zai faru. Allah ya riga da ya rubuta faruwar hakan. To domin na tabbatar da cewa wannan abin fa babu makawa sai ya faru, sai amfani da lafazi na cewa kama abin ya riga ya auku, alhalin aukuwarsa a idanu a zahiri ba ta faru ba, amma ya san zartarwa da hukuntawa ta lazimta cewa wannan abin zai faru. Kuma irin haka cikin Alkur'ani yana da yawa. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu, ai al'amarin bai zo ba. Wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ba ai busar kahon ba, amma aka ce wa nufikha, sai aka yi busa. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara. Dan haka atani alkitaba, a nan gaba zai bani littafi zan karɓa, zai aiko ni da shari'a, wa ja'alani nabiyya, zai sanya ni a matsayin annabi wanda yake zai zamanto mai kiran mutane zuwa ga aikata daidai. Wannan shine fassara ta farko da malamai suke yi akan abin da ya shafi ma'anan cewa ataniyal kitaba. Sa'ilin da wasu kuma suka tafi akan cewa kamar yadda Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa kana Isa, wanda ya hakaito magana daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce kana Isa ibn Maryam qad darasa al-injila wa ahkamahu wa huwa fi batni ummihi. Wai abin da yasa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya furta haka saboda tun yana cikin ciki Allah madaukakin sarki ya kimsa masa ilimin Linjila da hukunce-hukuncenta alhalin yana cikin mahaifiyarsa, shi yasa ya ce ataniyal kitaba. To wannan zai iya zamantowa Wancan ma zai iya zamantowa, amma malamai sun fi rinjayar da wannan din, kamar yadda al'allama a Shinqiti rahmatullahi alaihi ya fi rinjayar da cewa a biyar da abin bisa siyaƙin cewa nan gaba za a aiko min littafi, nan gaba za a aiko ni a matsayin annabi, irin dai yaren da yakan tafi akan cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara cewa zai faru yana ambata shi da cewa ya riga ya faru, saboda tabbas wannan al'amari zai faru. Wa ja'alani mubarakan aina ma kunt, sannan kuma Ubangiji na ya sanya ni ma'abocin albarka a duk inda na kasance. Sai malamai suka ce albarka ta ƙunshi ya zamanto ma'abocin alkhairai da yawa, albarka ta ƙunshi ya zamanto mai amfanar da mutane, albarka ta ƙunshi ya zamanto muallimun nas alkhair, yana koyar da mutane abubuwa na alkhairi, ya za su kadaita Allah, ya za su bauta wa Allah, ya za su yi ibada, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, wanda ya bata a nuna mai hanyar da zai bi domin ya miƙe, wanda yake kan daidai a ƙara tabbatar da shi akan daidai, wanda aka zalunta a kwatar mai haƙƙinsa, wanda ya zalunci a dakatar da shi, a tsayar da shi daga ci gaba da aikata wannan zalunci, duk yana cikin me mubarakan aina ma kuntu. Wannan albarka tasa yanzu gashi ta shafi al'umma ɗin gabaki ɗaya. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kamar yadda yake Allah Maɗaukakin sarki ya mun wasici da cewa in tsayar da sallah, in kiyaye ta, waz zakati, in tsayi da zakka ko in ba da zakka, in kiyaye ta, ma dumtu hayya, matsawar ina raye, tsawon rayuwata. To wannan wasicin Allah Maɗaukakin sarki ya mun, in dai wasicin da Allah Maɗaukakin sarki ya wa banzo sallallahu alaihi wasallam, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma wa Ubangijinka har yaqini ya cin maka, ma'ana har mutuwa ta cin maka. To wannan ita ce fassara ta farko da malamai suke yi wa azzaka a matsayin zakka, da cewa ka bayar da zakka, zakka wadda take ta dukiya, sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, azzaka a nan ba ana nufin ta dukiya ba, ana nufin tathirun nafs, ya zamanto shi karan kansa ya tsarkaka daga munanan halaye, munanan ɗabi'u, munanan maganganu, munanan ayyuka. Don domin lafazin azzaka, tsarkakewa da yaren Larabci, yana nufin tsarkakewa ga mammiya game da duk wani abu wanda yake mummuna. Shine sai ya zamanto a shari'ance tsarkake dukiya. To a ɗauke ta, waɗanda suka ɗauke ta a ma'anar Larabci sai suka ce tsarkakuwa daga dukkanin munanan ɗabi'u da halaye, wanda wannan duka guda biyu ba wai yana cin karo da juna ba ne ba. Don haka dai wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, ya mun wasici da in tsaida sallah in kula da ita, sannan in ba da zakka ita ma in kula da ita matsawar ina raye. Wa barran bi walidati, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ni da in kasance mai yin biyayya ga mahaifiyata, mai kyautata mata, mai bin umarninta, mai yin ƙoƙarin abin da yake zai faranta mata rai, zai daɗaɗa mata rai, domin wannan duk yana cikin albirru. Kun ga wannan ya dace da siyaƙin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake jerantowa a cikin Alƙur'ani lokacin da ya magana akan haƙƙinsa. In za a yi magana akan haƙƙin iyaye sai ya biye bayan shi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai me? Wa bil walidayni ihsana, anishkur li wa li walidayka ilayya al-masir. To a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya gama mishi wasici akan abin da ke haƙoƙinsa ne. Na biyu shine haƙƙin mahaifiyarsa, domin tun da shi ɗin bayi da mahaifi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, kamar yadda da ɗai Ubangiji na bai sanya na kasance mai girman kai, marashin rabo, mara arziki ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a nan yana nuna cewa Allah ya sanya shi ya zamanto mai kankan da kai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto mai kyakkyawar mu'amala, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto mai kyakkyawar ɗabi'a, wanda yake zai samu rayuwa nutsatsiya a rayuwar duniya, sannan kuma ya samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin sarki a yanayi wanda yake na farin ciki, saboda me? Ya bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aminci ya tabbata a gare ni a ranar da aka haife ni, da kuma ranar da zan mutu, da kuma ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da ni daga me wannan mutuwa tawa.
Ma'ana Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki akan ya amintar da shi a waɗannan ranaku, kamar yadda yake ya gabata a kissar Yahya alaihi salatu wassalam. Wasu malaman sun tafi akan cewa roƙo yake yi, addu'a yake yi, sa'ilin da wasu suka ce a'a, ba addu'a yake yi ba, ba roƙo yake ba, labari yake bayarwa cewa wassalamu alayya, Ubangiji na ya amintar da ni a ranar da aka haife ni, shedan bai shafe ni ba, shedan bai tsungure ni ba, bai tsikare ni ba, irin yadda hadisai ingantattu suka zo da haka din. Domin akwai hadisi da Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi, cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min bani adama mauludun illa yamassuhu shaytan hina yulad. Babu wani ɗan adam wanda za a haife shi face shaidan ya shafe shi ranar da aka haife shi. Fa yastahillu sarihan min massi shaitan, sai ya ƙwalla ƙara, ya ƙwalla kuka saboda me? Wannan taɓawa da shaidan ya yi masa. Ghaira Maryama wa ibniha, sai fa na Maryamu da ɗanta. Wane ne ɗan nata? Isa alaihi salatu wassalam. Thumma yaqulu Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce: wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Sai ya hakaito addu'ar da wata yi mahaifiyar Nana Maryamu, kamar yana so ya alakanta wannan rashin tabawa da shedan ya musu da addu'ar mahaifiyar Nana Maryamu, ma'ana Allah ya amsa mata, shi sa sai shedan bai samu tasiri akan su ba cikin rahamar Allah madaukakin sarki. Da haka da wannan sai suka ce labari yake bayarwa, abin ya riga da ya auku, ya tabbatu cewa a wannan rana shedan bai taba shi ba, kamar yadda a ranar mutuwarsa shedan ba zai samu galaba a kansa ba, ba zai bashi cutarwa ba, kamar yadda duk wani abu da ake jin tsoro a kansa na abin da ya shafi firgici, na abin da ya shafi damuwa, na abin da ya shafi rudani da ɗan adam yake shiga lokacin da ya zamanto mutuwa ta cin masa, to Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da shi. Kamar yadda ranar da zai wayi gari a buɗe ido cewa Allah Maɗaukakin sarki ya tado da halittu, to a wannan rana ita ma Allah Maɗaukakin sarki zai amintar da shi, ba zai shiga wannan firgici da rudani ba, ballantana ya fada cikin azabar Allah Maɗaukakin sarki wadda ita ce wuta. Allah ya kiyashe mu. Da wannan sai ya nuna cewa ne labari, amma wasu suka ce a'a, ba labari ba ne ba, addu'a ce Annabi Musa alaihi Isa alaihi salatu wassalam yayi na yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da shi a waɗannan ranaku a matsayinsu na ranakun da ɗan adam yake shiga mafi munin ruɗani ga baki ɗaya a cikin tarihin rayuwarsa. Yan uwa masu albarka, dole za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci ya cin mamu. Insha Allah ta'ala, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya samu tarayya ni da ku gaba ɗaya a cikin lada, ya babu ikon aiki da shi. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.